Mallaka Min Zuciyarki kashi na biyu, wanda ya samu rubutu, tsarawa da kuma karantawa daga ni Ismail Modibo Zaria. Littafin Mallaka Min Zuciyarki mallakar Dausayin Littafan Hausa, wanda za ku fara sauraro daga bakin ni Ismail Modibo. Fata alheri a gare ku masu sauraron littafin Mallaka Min Zuciyarki kashi na biyu a daidai wannan lokaci da kuma duk lokutan da kuke sauraron littattafan Ismail Modibo Novels YouTube. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ranar alkiyama. Littafin da muka shiga ciki, wanda a halin yanzu za mu fara sauraron kashi na biyu daga bakin ni Ismail Modibo Zaria, wato littafin Mallaka Min Zuciyarki, labari mai dogon zango. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Modibo Zaria a cikin wannan kashi, wato kashi na biyu na littafin Mallaka Min Zuciyarki, domin mu ci gaba da sauraron sa daga inda muka tsaya a cikin kashi na farko wanda muka fara. To mu je zuwa masu sauraro. Momi, dama har yanzu akwai magana nan? Maman Turai ta ce, haba Jalal, ya kake magana za a tada maganar da aka tsayar da ita tun kafin ku zo duniya? Ka yi sanin cewa ko kuma in ce abin da ka riga ka sani ne, mahaifinka da mahaifin Maryam wa da ƙani ne, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma sun yi alƙawarin aurar da 'ya'yansu a tsakaninsu tun kafin su yi aure. An riga an baka Maryam kamar yadda aka ba mu Salahuddin Asma'u. Kun riga kun sani. Sai kuka ɗauki maganar kamar wasa, to magana ta tashi. Saboda karatunku ku mazan ya zo gangara. Salahuddin ma bai daɗe da tafiya ba ya zo ya ga Asma'u. Duk da Jalal yana cikin wani hali wanda tuni zafafan hawaye sun gama jiƙa masa fuska, sai da ya yi magana a natse da yake dukar da kansa yake idan yana magana da manya. Momi, aikatawa taku bin umarni namu. Wannan magana ba ku tsaida ta ba sai da kuka ga dacewar hakan. Ba mu da abin cewa sai bin umarni tare da fatan Allah ya tabbatar mana da alherin da ke cikinsa. Maman Turai ta ce, amin, Allah ya muku albarka, ya ba ku zaman lafiya. Da ƙyar ya iya cewa amin, ya tashi ya ce mata zai tafi. A ya ko shiga baka yi ba bare ka ci abinci. Yaƙe kawai ya ce, sauri nake momi, sai na dawo. Lokacin da Najib ya shiga cikin gida yana kuka, kai tsaye wajen yayarsa Asma'u ya nufa da take kishingiɗe tana kallon TV. Cikin tsoro da ta tashi tana cewa, Najib, me ya same ka? Najib ya bata labarin yadda aka yi. Da sauri ta ja shi ta wanke masa bakin sannan ta masa treatment. Babu daɗewa Maryam ta shigo da fuskar ta ɗaure. Ya ci gaba ya gani sai na ci ubansa. Asma'u ta ce, yanzu fi sabilillahi ta'ala Maryam, saboda kawai Najib ya kira ki matar Jalal shine zaki fasa masa baki? Oh, saboda abin ya tsaya a fasa baki ne kawai yasa kuke maimaitawa? Asma'u ta ce, wai na ga iya gaskiyarsa ya faɗa, to me ya laifinsa a ciki? Maryam ta ce, kin fi kowa sanin ina jin kunyarki Asma'u, don haka ki daina mini wannan kalan wasan, bana so. Wa kike jin kunya Maryam? Ni? Ba ki jin kunyar mahaifiyarmu da ta haife mu, shine ni zaki ji kunya ta? Haba Turai. Yau ki ce ga wanda kike jin kunyarsa a danginki, ke ma kin san kin tafka babbar ƙarya. Kuma maganar aurenki da Jalal babu fashi, ba mai miki wasa. Idan kin so ki hau dutsen kufe nake faɗo ta ka. Maryam ta kalli Asma'u cikin zare ido ta ce, dan Allah Asma'u kar ki sa zuciyata ta buga, dan Allah ki ce mini wasa ne kike, na shiga uku. Kalma ɗaya nake so na ji daga bakinki, ki ce mini wasa kike. Asma'u ta yi murmushi ta ce, so kike in miki ƙarya Maryam? Wannan ba baƙuwar magana ba ce, tuntuni mun san da ita cewa za a bani Salahuddin a baki Jalaluddin. Amma daga ke har mijin naki ba ku ɗauki maganar da serious ba. Mu kuwa gashi nan muna ta zuba soyayyar mu kamar na 'yan Indiya. Saboda haka ki rungumi mijinki. Na san dai Jalal ba shi da damuwa ko na kafan allura. In ma kin ce a'a, akwai sabuwar wuƙa a kicin da ke ma muka je muka siyo ta jiya. Ki ɗauke ta ki lumama cikinki. Ko? Ya ishe ki. Maryam ta katse ta cikin tsawa. A sanda fuskarta ta jiƙe da hawaye, ta tashi ta shige ciki tana kururuwa. Asma'u ta taɓe baki. In banda Maryam wawiya ce, Maryam da shashanci, me abin ƙi a wajen Jalal? Maza nawa za a tara ba a samu mai moral values ba kamar na Jalaluddin? Sha sha sha, ki mutu. Ta sake maidar da hankalinta ga TV. Al'amarin Maryam kuwa da fitarta wajen mamanta ta koma, ta gama jika kwalliyarta da hawaye, tana zuwa ta faɗa kanta. Momi, wai da gaske ne aure na da Jalal? Momi, dan Allah ki ce mini ƙarya ne, ki ce mini Asma'u ƙarya take mun. Maman Turai ta ce, in sai miki ƙarya ne akan me? Ko kuwa na yaudare ki yanda zuciyarki ta saba yaudare ki? Don haka ki bar gaya mini maganar banza, maganar da aka tsayar da ita tun kafin ku zo duniya, kina tunanin za a warware ta yanzu just because of you? Haba.
No.
Ni tashin min daga sinya, mijinki Jalaluddin Shi za ki riƙa mashagwaba daga yanzu. Kin ji ko Turai? Maganar ta ƙara lalata, ta tashi ta shiga gida tana ƙara ruri a kukanta. Murmushi kawai maman Turai ta yi ta ce, "Allah ya sa aure ya zama sanadiyyar natsuwar ki, Maryam." Wannan shine abin da ya faru a gidan su Maryam bayan magana ta bayyana cewa za a haɗa su aure. A san gidan su Jalaluddin kuwa, wanda yake hawan rafin Sidi. Bayan Jalaluddin ya dawo gida a gajiye da yanayin maciwuci, wanda ba komai ya janyo masa hakan ba illa maganar aurensa da Maryam, sai ya wuce lambu kawai kai tsaye. A tunaninsa kallon shukoki da kukan tsuntsaye za su rage masa raɗaɗin da yake ji a zuciyarsa. Abun mamaki, mahaifiyarsu ya hango da yayansa Salahuddin a zazzaune suna magana. Ko da Salahuddin ya hango shi, sai ya taso ya taho suka rungume juna na welcome, sannan suka dawo tare. Jalaluddin ya rungume mamansa kafin su gaisa, sannan ya zauna. Salahuddin ya ce, "Jalaluddin, ya aka yi ne? You look so weird. Ko lectures ne ya yi zafi?" Ummansu ta ce, "Idan ma akwai lectures, to akwai maganar aurensa da Maryam." Jalaluddin ya yi yaƙi ya ce, "Haba Mommy, mai zai sa akan bin umarninku, musamman ga abin da yake zai amfani ne? In fact, ban taɓa jin son Maryam ta zamo matata ba, amma tun da na ji maganar haɗa mu sai na ji na fara santa." Salahuddin ya ce, "Good, na san baka da matsala bro, matsalar ita ce Maryam, sai dai ita ma insha Allah za ta fahimci komai. Bro, na fi ganin dacewar ku a sanda aka haɗa ku." Murmushi kawai yayi wanda bai kai zuci ba. Ya tashi ya ce zai je ya ci abinci, ya bar su a nan. Lokacin da ya isa falon su, sai ya tarar da Amira tana goge-goge, wato kanwarsa. Tana ganin sa ta yi murmushi ta ce, "Angon Maryam Turai." Yaƙi kawai ya ce, "Sannin ki da aiki. Yau yaya, ina fata Allah ya albarkaci auren ku." Manyan mutane da yawa sun nemi Maryam, amma ta kiya, a ganin ta ba su kai matsayin da za su aure ta ba. Sai gashi ta samu mijinta a gida mafi dacewa da ita, wanda suka yi wasan ƙasa tare. Jalaluddin ya yi murmushi ya wuce ɗakinsa kawai. Mallaka Min Zuciyarki kenan, kashi na biyu kuke sauraro daga bakin ne Ismail Modibbo Zaria. Mafari fa kenan. Jalal, bana son ka, bana ƙaunar ka, hasali ma na tsane ka. I never realized that I hate you too much sai ranar da na ji za a haɗa mu aure. Jalal, na san kai ma ba za ka so ni ba, saboda ni ba na tsatsiya ba sai irin ka. Ka ce ba ka so na, a fasa auren nan. Wannan ne kawai maganar Maryam a kullum. Wannan ne kawai maganar Maryam a kullum ga husband to be, wato Jalaluddin. Jalaluddin yakan mayar mata da amsa kamar haka: "Maryam, ni kaina da farko bana son ki, amma son ki ya mamaye zuciyata daga ranar da aka ce ke ce zaki zamo matata. Maryam, mu rungumi kaddara, mu yi ma iyayenmu biyayya, mu cika musu burinsu. Maryam, na san zuciyata da taki ba ɗaya bane, amma ina roƙonki da ki mallaka min zuciyarki, ki so ni ba tare da na shirya ma hakan ba, domin mu ji daɗin zaman aure." Hakan yana matuƙar ƙara baƙanta ma Maryam rai. Duk yanda za ta yi ta yi don ganin ta hana auren, amma babu yanda za ta yi. Tana ji kuma tana gani aka yi ta hidimar bikinsu har ya zuwa ga wata ranar Juma'a da aka ɗaura auren Asma'u da Salahuddin da kuma ita da Jalaluddin. A yayin da Salahuddin suka tare a wani gidan mahaifinsa da ke Samaru, Jalaluddin kuma suka tare a wani gidan baban Turai da yake Dogarawa. Wannan rana ita ta zamo baƙar rana ga Maryam. Yau ita ce take amarya ga Jalaluddin. Dukkanin burukan rayuwata sun rushe, yau gani ina matsayin amarya ƙasƙantacciya. Me ya amfanin rayuwata? Me ya amfanin kyawuna da Allah ya bani? Hakika iyayena sun cuce ni, ba su ƙaunata. Wannan ƙiyayya ce tsantsa. Dama ana cewa iyaye sukan ƙi abin da suka haifa da cikinsu. Tana cikin wannan surutan ne Jalaluddin ya shigo. Fuskarsa faɗaɗe take da murmushi, ya zo ya zauna kusa da Maryam da ta lulluɓe da mayafi. "Amarya, ba kya laifi." Maryam ta yaye mayafin ta ce, "Ko da na kashe uwarka?" Cikin mamaki ya kalli Maryam. "Maryam, dakata min. Dama ina jira wannan ranar, ranar da za a kawo ni gidanka, ranar da zan fara gwada ma Maryam Maryam ce. Jalal, tuntuni na gaya ma bana son ka, a fasa ɗaura auren nan, amma da yake an ɗauke ni a yarinya mara hankali, an yi zaton ƙuruciya da rashin natsuwa tana damuna. Kowa na cewa ranar da na shiga gidanka dole na haƙura, kai kuma da yake kai maye ne sai ka ƙaunaci auren nan, ka ƙaunace ni a zuciyarka. In ba haka ba, yanda na botsare, me yasa kai baka botsare ba? Dole a fasa, saboda haka ka shirya tarbar duk wani nau'i na wulaƙanci daga wajena, Jalal. Jalal, za ka yi mamaki na, za ka azabtu daga wajena, azabar da ko da a labaran littattafan Hausa baka taɓa jin shi ba. Tunda yake kai Allah ya yi ka mai kwaɗayi ne kuma maye mara zuciya.
Jalaluddin ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Maryam, ni kaina da farko ba wai ina son aure ne tsakanina da ke ba, sai dai kuma babu yanda zan yi tunda iyaye sun haɗa mu kan abin da suka yi niyya shekara da shekaru tun kafin mu zo duniya. Na daure na soke a zuciyata so na gaskiya, Maryam. Maryam, me yasa ba za ki so ni ba? Maryam, me yasa ba za ki bi umarnin iyayenki ba? Me yasa ba za ki rungumi kaddara ba akan abin da Allah ya rubuta shi a cikin tsarin kaddarar rayuwarki tun kafin a haife ki?"